To, ga Ramadan nan dai ya fito kamar yadda kuke kallo kwata-kwacensa, kuma suna ba shi shawara a wannan lokaci. Sannan kuma kamar yadda kuka kallo dai Ramadan da shi da coach ɗinsa Sani Yaron Mamman da Sani, ga kuma Mani can shi ma da coach ɗinsa wanda ya zo daga jihar Kebbi a wannan lokaci, shi ma ga shi can ya zo wannan guri. Saboda haka za mu zura ido yanzu mu shiga filin final a wannan lokaci mu ga yadda final za ta kaya. To,
Ramadan.
Nan ya je kan wato ɗan damben gwada maɗa Manu a Femi ya je kan damben a wancan a wannan lokaci, gashi nan.
Makaɗa kuɗi ₦100,000.
Yawwa, gashi nan dai.
To canza mana. To ba ku jin sabon talabijin. Sake da ma ba da wani yake da ba.
To gashi nan dai a Manu an gano shi da wani lagwani, lagwanin a yayi kulle-kulle da yawa a ciki kamar yadda kuke kallo. Manta gashi nan yanzu za mu shiga filin final, kuma gashi nan Ɗanliti yana bayanin cewa duk wanda ya ci zai ba wa makaɗa ₦100,000 a cikin wannan fili.
Ni a wani ya ce kaza babu wannan.
Saboda haka ga kuma Ramadan nan a tsaye da shi da kwacakwacensa, ga Manu can shi ma. Manu can ga can yana ɗaura zare, za a shigo cikin wannan fili. Saboda haka za mu shigo wannan fili yanzu za a fara final. To ga nan a yanzu dai muna dab da fara wannan final da za a fara. Saboda haka ga Ramadan nan da shi da coach ɗinsa Sani Yaron Mamman yana fesa masa ruwa a wannan lokaci a ko'ina da ko'ina. Gashi nan yana ba shi shawarwari, kuma za mu gani yadda wannan wasa zai kaya. To ga kuma Mani can shi ma labari yana masa naɗi a haka kamar dai yadda kuke kallo Mani shagon garkuwa. Saboda haka yanzu gab da fara final za mu gani yadda wannan wasa zai kaya a wannan lokaci. To gashi nan dai. To ga dai damban nan yanzu za a shiga, ga Mani nan shi ma ana ta fesa masa ruwa, za a yi wannan dambe. To ga nan an ɗauko kiɗan Manu Sani. To ga nan a to gashi nan dai Mani ya ɗauko tutarsa, shi ma ya tafi gurin Labaran. Kamar yadda kuke kallo yanzu damban za a zo a fara a wannan lokaci. To ga dai gida nan ya shiga, ga dai gida nan ya cika kamar yadda kuke kallo, ya yabi ɗan mutum ko ina mutane ne ga sunan kamar yadda kuke fara kiran sunansu wanda za a zo a take
Mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje.
a wancan lokaci kenan. Kun ji kamar yadda ɗan ke bayani, Manu shi ne ya ci mota a wancan shekarar 2021.
2021 wanda ya ci motar mai girma mai daraja Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam shi ne Manu Shagon Garkuwa. Manu Kala Manu Shagon Garkuwa na shekara 20 wanda aka haife shi a birnin Kebbi, Suru Local Government, Taka Lafiya Gurmana daga hannunka.
To gashi nan Manu ya ɗaga hannunsa a wannan lokaci. To ga lafari nan ya goge masa ƙafarsa.
Ramadan Garba Ramadan ɗan shekara 20 wanda aka haife a jihar Kano, Nasarawa Local Government, Kamafi, daga hannunka.
To gashi nan ga Ramadan nan ma ya ɗaga hannunsa a wannan lokaci. Shi ma dai gashi nan yanzu ana dab da za a fara wannan wasa a wannan lokaci. Gashi nan Mani ya to zai ba da tuta ga coach na ainihin Jamus.
In ta wani da Allah kowa ya yi haƙuri ya zauna wajensa, kana zama tsakiyar gidan nan da Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, komai zai iya faruwa a wannan dambe. Gashi nan za a yi wannan dambe a wannan lokaci. Yauwa, manta dan matso daga nan gaba. To a manta, ga dai final nan yanzu muna tunanin komai ya rage, busa final za a yi a wannan dambe tsakanin Ramadan da Manu a wannan dambe. Manta, ya kake ganin wannan wasa?
Eh, ga wasa nan dai a halin yanzu ana ta gabatar da ainihin manya-manyan baki da suka zo, tsohon shugaban karamar hukumar Nasarawa, wato kuma Algon ciyaman. Gashi nan ana gabatar da shi, ga rafiri nan na ga yana karkada ƙararrawarsa. Amma wannan wasan ba musu bawu za mu sha kallo ba, wallahi tallahi za mu sha kallo, saboda magana ta gaskiya na ga kowanne babu wani wanda wani laxis a tare da shi. Eh, Allah kada kare mana.
Ina gani. To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo yanzu Ramadan ya daga hannunsa, Manu ya daga hannunsa, za a buga wannan wasa. To manta, ga nan fa yanzu fagen wasa za a shiga, ga nan an kai su sun yi gaisuwa ga manya-manyan baki a wannan lokaci. Subhanallahi, batiri na an fara. Manta, wannan damba an taka shi fa, me kake gani a wannan dambe?
Ta wannan ƙara sara gaga, la haula wala quwwata illa billah. Ga damban nan, wannan final na matasa. A wato Musbahu, daga wannan karan za a gane cewar yan kallo ba su gane cewa fa matasa ba su ne dambe. Kaga yanzu a cikin wajen su 95, gashi na yanzu saura mutum biyu sun rage a cikin final ɗin nan. To dai kowa ya faɗi, wannan ya faɗi, wannan ya ɗauko no, wannan ya ji rauni ba zai iya ba. Gashi nan dai har Allah ya kawo mu dai wannan lokacin na wannan final ɗin. Gaskiya Ramadan fa na ga yana da hope da confidence akan
Wato kana ganin saboda tsalle-tsallen da kaga yana yi, amma na ga Manu shi kuma ya tsaya cak, amma dai ba mu san me yake nufi ba.
Eh, abin ne ai yana kallon sa ne, ai bai nuna ya karaya ba kwata kwata, domin idan ya nuna ya karaya, to ka gani, idan ya nuna ya karaya, Ramadan din zai iya zuwa ya sace shi ya buge shi. To amma bai nuna mar, to ka gani, ka ga yana fa sai ka karayar da abokin kabarka, eh, abokin faɗan naka. To amma idan ka tsaya, to kaga halin yanzu kaga Ramadan ina ganin fa zai iya tasowa, zai iya tasowa saboda shi kaga Manin kuma shi gashi nan ya ajiye kabarsa, jira yake kawai su taso su yi tare. Eh, to amma dai
To yanzu ba ni Manu wannan gashi nan fa. To Manu fa, wallahi Ramadan ya fara kai duka, amma ban ga Manu ya mai da martani ba, amma na ga kamar jikin Manu a mace yake a wannan dambe. A wato dai manta, me ka fuskanta a wannan dambe?
Eh, gaskiya wannan damban dama ka san dama abokanan damban juna ne, kar ta san kar ne. Ina jin shi kamar Ramadan ne ke da kisa a kansa, eh, dan ya buge shi a nan gidan, ya buge shi. To amma kuma yanzu ba mu san abin da zai faru ba dai yanzu tukunna.
Amma na ga kamar daidai da ɗaya da ɗaya ne, shi ma amanan ya samu ya bige shi a wannan lokaci.
Eh, shi ma Manu haka ne, shi ma Manu ya samu ya buge shi. To amma kuma yanzu kaga ga na ana 1-1. To amma yanzu wannan damban dai gashi nan Musbahu, a kowa dai ya tsaya cak cak.
To amma manta, wani abun mamaki. Kowa na ga ya nutsu, ba wani farfar a tare da damban.
Eh, ai idan kai sauri ne zaka iya zuwa ka je garin duka ka faɗi, ko a riga ka, ko kana zuwa a tare ka a buge ka. To amma idan ka ba a hankali, tunda akwai lokaci, tunda an ce minti uku uku ne so uku, hutu minti ɗaya ɗaya, to ka gara ka ba a hankali. In ka ba a hankali kana nan zaka iya samu. Amma ba dan nan ba Musbahu, magana ta gaskiya dan ba ne ba ya hau lauya, wallahi ya hau lauya.
To manta, me kake fuskanta a wannan dambe?
Kai, wannan dan ba Musbahu, gashi nan dai wannan damban
Yanzu za a yi damban tunda an tafi turmi na biyu a wannan dambe. Muna ganin yaya kake gani ba kowa ya da zaɓen.
Yanzu nan za a buga muku dambe, yanzu nan. Yanzu nan za a yi dambe.
Saboda kana ganin dai
Ai gaskiya za a yi damben yanzu.
To ga dai damben nan. A wallahi kamar yadda kuke kallo, Ramadan gashi nan yana dafa Manu, shi kuma na ga cewa dai dafa da yake yi dai ga na wannan ma ya kai duka, amma wallahi da alama dai ga dai damben nan komai zai iya faruwa a wannan dambe kamar yadda muke kallo. To ga nan dai Manu yana magana, ya fara kamar yi magana kan dafa. To ga dai damben nan muna kallo kamar yadda kuke kallo. To manta, na gani ma ya saba ya dinga neman ƙasa, amma a nan ban ga yana neman ƙasa ba.
Eh, ai Ba in ya nemi kasan ba zai samu ba, kuma in ya nemi saman ba zai samu ba, saboda ka lura gani Ramadan ya fi tsawo. Yanzu kaga Ramadan ne ai yake ta dukansa, ya mar duka ya fi huɗu a awazarsa. To amma shi mani gaskiya dan dukan awaza ba zai in ba. Shi dai in dai zaka same shi a sama ne, to shine zaka iya masa wani abu. To amma shi ma kuma Ramadan din yana tsoron cewar kada ya je neman saman a tare shi, saboda ma akwai tara gaskiya, yana da tara.
Wato mani ka da taron mani kenan.
Eh, gaskiya yana da tara, in ya tare ka gaskiya ba za ka ji daɗi ba. To shi yasa har yanzu.
To amma ba ga ina na ga ya kawo manu fa duka, amma manu yayi kamar zai sunkuya. Yaya kai ya gani?
In dai zai same shi a sama to zai iya baro shi. In dai zai same shi a sama zai baro shi.
Kana ganin dai ya same shi a sama akwai matsala, amma ba to amma ba na ga manu ya dage, saboda haka na gani dai ga nan dai da ba ake a damban, amma ga nan dai manu yana kai duka. Wallahi Allah dai wannan dambe ya ɗau lauya, sai an daji dai, komai zai iya faruwa manta a cikin wannan damban.
Komai zai iya faruwa saboda damban gaba ɗaya kaga dama kowa ya san kowa ne damban. To amma har yanzu Ramadan fa bai bugi sama ba. Har yanzu bai bugi sama ba. Har yanzu ka gani kaga ƙasa yake buga. Har yanzu dai ba wani duka, wani cikakken duka wanda aka
To amma mun ga manu fa ya tayar, wallahi manu ya tayar, dan na ga ya samu Ramadan, kuma na ga Ramadan yayi kamar zai zunduma da gudu.
Ya je ya same shi gaskiya. Ya je ya same shi. Ramadan kamar yana dan mantawa da kansa cewa damban yake yi fa.
Kana ganin wannan dai komai zai iya faruwa a wannan dambe.
Faruwa dukan da aka yi mamana a waza gaskiya ya ji shi. Ya ji shi, amma har
Kuma na ga manu wallahi ɗauke dukan yake.
Yana daukewa. To ai dama dukan awaza ba zai mar komai ba.
Amma kuma ya riki kansa ana iyo.
Kansa eh, to ai dama inda yana samun kan shi ne. Inda yana samun.
To na ga ya fara biyo manu, wallahi an fara biyo manu na gani, amma ba ga nan dai. To amma na ga manu ya tayar, wallahi dai ga dai lambar nan dukan mana ake, manu yana ɗauke duka. To an busa an tafi minti na biyu, wato minti uku uku so biyu a wannan dambe. To komai dai zai iya faruwa a wannan dambe. To ga dai wasan nan an koma turmi na ƙarshe, wanda daga shi za a tafi extra time. Ba mu san kuma me ya kamata za a yi ba, yasa ino ce za a yi ta ko kuma za a ƙara ɗaga wasan dai, ba mu san me yake faruwa ba. Saboda haka ga dai damban nan an koma. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo a koda yaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano, na kawo muku wannan dambe daga nan jihar Kano a koda yaushe. An koma turmi na uku kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Saboda haka masu kallon mu, ku zura ido ku ci gaba ku ga me zai faru. Saboda a wannan dambe dai mun ga Manu ga baki ɗaya jikinsa ya sanyi, kuma an ɗan daddake Manu, ba mu ga ya rama ba. Gashi nan dai manta ba na ga kamar jikin Manu yayi sanyi a wannan dambe.
Eh, ai ya bugan ne. Ai ya bugar. Ya doke shi, kuma da yake da ya kasan damban da ya nasu ne iya matasa matasa ne. Kuma ba magana ce ta point ba, kuma damba ne na ƙarshe, kuma kowanne za a gaya masa a ce ya a hankali. To amma fa idan Manu bai yana dukan Ramadan fa a wazan nan fa ba kyau, ko kuma ya jira ya same shi gaskiya. Kaga ga coach ɗin sanan naji yana ce masa ya rage tsawo, nema yake yi. Kaga ya kau da kan, ya kau da kan.
To na ga Manu madukansa ake, amma ya kautar da kai. To
Ai dole kau da kan. In bai kau da kan ba, yanda ake dukan a wazan nan tashi, to za a dawo kuma a doki fuskar. To ban aka ba daki fuskar fa ba kyau. In ka lura kwana biyun nan saboda dan man da mani yayi, duk fuskarsa gaba ɗaya wallahi da gargaje take da yawa.
Wato dai mana akwai ɗaukar duka.
Yana da ɗaukan duka sosai, sai dai in bai da lafiya. Sai dai in bai da lafiya. Shi kuma Ramadan ka san ba kasafai yake ɗaukan duka ba. Sai dai da yake ka san lokaci in mutum lokacinsa ne, duk yanda za ka kai. To ka gani fa ya dan wannan fa dukan a wazar da ya masa fa ya dan kama shi kaɗan.
Ya dan kama Ramadan kenan.
Kama Ramadan ya dan kama shi, saboda shi ma in ya tayi dukan ba fa da wasa yake yi ba.
Shi wato da gaske yake duka.
Da gaske yake yi. Shi kuma Ramadan na dan tsokana ne. Ya dan doka, in ya doka an ka zuro kan ya buga. To amma ga nan ka gani kowa ya tokare kowa. Kowa ya tokare kowa.
Gashi nan dai kowa fa na ga ya tokare, amma na ga fa Ramadan dukan auzar sai yake ta yi. Wallahi Allah gashi dai gashi nan dai na ga dukan auzan ma ne yake ta yi, amma wallahi Allah na ga dai Manu ɗauke dukan yake, amma har yanzu ga dai damban nan kamar yadda muke kallo a wannan lokaci. Wallahi la ilaha illallah, wallahi ya kafa Ramadan, Amma ba na ga Ramadan ya zame ya kai, na ga Ramadan an kaba yi so ɗaya, na ga ya ɗan riƙe.
Ramadan fa ya ɗauke wuta fa, ba dan Allah ya taimake shi ba ya rugo shi ba. Da fa ya zira ne wallahi da baro shi zai yi.
Kana ganin komai zai iya faruwa?
Komai zai iya faruwa wannan dan saboda in dai har yawa to Ramadan gare ya tsaya idan ban. A haka gare a haka in za a buge shi a buge shi, amma idan ya tsaya ana wannan dafa dafar to fa za a iya zuwa a sace shi.
To na ga ba. Wallahi Allah ga nan dai na ga Ramadan fa, na ga dai Manu ɗaukar duka yake. Wallahi Allah gashi nan dai na ga Manu wallahi damban yake. Manu dukan awaza yake, dukan awazan mana ake, amma wallahi ɗaukewa yake. Gashi nan dai Manu shi ma kawo duka yake. To an tafi turmi, an tafi turmi na ƙarshe, sai kuma aje za a je wato a extra time. A an yi na uku kenan, za a je extra time. Za mu je mu jira extra time minti 2, za mu ga yadda za a yi. To wallahi an fara dukan Manu dai a dawowa daga extra ɗin nan. To ga dai damban nan ba su ba Kano ya to ya ga muku wannan dambe. Saboda haka wallahi ga dai damban nan a wannan lokaci da kuke kallo, gashi nan dai ga dai damban nan dai Manu fa na ga ya cike kafarsa. Saboda haka wallahi ga dai damban nan. To komai zai iya faruwa a wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Manta gashi an dawo wannan wasa ba.
To Musbahu ga dan nan dai dan ya hau lauya. Dan yanzu gashi nan wannan turmi ne na huɗu da ake bugawa. Amma ba a wancan nan Musbahu gaskiya an dan bugi Ramadan. An ɗauke maruta ya kai so biyu.
To wani abun mamaki na ga Ramadan shine yake ta duka kuma an masa kamar guda ɗaya ya kasa ɗauka.
Yawwa, to ai inda yake dukan ne ba gurin da za a yi wannan ba ne. Shi kuma in ya tashi dukan inda zai same shi a tsaki a tsutsiyar bakin Ramadan yake nema. Wutsiyar bakin Ramadan yake nema, shi kuma Ramadan gaba ɗaya so ɗaya ya taɓa sama. So ɗaya ya taɓa. To amma da zai jure ya ƙunar bakin wake komai ta fanjama fanjam kawai ya daki saman, ka gani? To garin dukan shi kuma in ya taso ba dole ba zai same shi ba. To amma dai yanzu kaga yanzu kowa ya tattokare.
Kowa ya yi tokara a wannan damban. Gashi nan dai Ramadan duka yake yi, amma fa Manu na ga bakinsa ya yi jini da yawa. Amma wallahi duk da haka ɗaukar duka yake. Ga nan dukan Manu ake ɗaukewa yake. Manu shi kuma ga naci, saboda Manu akwai ɗaukar duka. Wannan dambe fa ya fara ɗaukar lauya, saboda dai gashi nan damban ake yi. Magani dai ga dai damban nan yin sa ake, wallahi an haɗu, kowa ya yi wa kowa, amma dai na ga kowa ya jijjiga ya yi rawa da wannan duka da aka yi.
A magana ta gaskiya ba ya sake taba Ramadan sosai, ya taba shi sosai sosai.
To
To yanzu idan ya ci gaba a haka ta damban nan fa damban ya damban nan Musbahu magana ta gaskiya duk wanda aka samu da kyau fa wallahi zai zauna, wallahi ba zai ɗauka ba.
To ya dai kake ganin wannan damban ne manta? Ba zai iya ɗauka ba.
Kuma amma wannan dukan fa ya samu Ramadan sosai.
Shi ma.
Eh, ya kama shi sosai sosai.
Wato kana ganin Ramadan ya gama kamuwa da dukan.
A dukan ya kama shi, idan ka lura za ga ai ya ki tafiya, ya ki sake komawa. Sannan kuma ga gajiya kuma ya dan gaji.
To kana ganin Mani ya fi shi training kenan koya?
Eh, ba magana ba, ka san irin wannan abun akwai wannan akwai gogewa. Sannan kuma irin wannan wasan wani lokacin za a ga duk training ɗinka idan ka zo kuna irin wannan wasan zai kasance cewar idan kuka tafi ɗaya biyu uku huɗu ba a buge ba ko ba abin nan ba, za ka ji gaba ɗaya jikinka ya yi sanyi ko ka sadaka ne. To ka gani kaga
To an kuma yin minti 2 a yanzu kuma ba mu san me za a kuma koma ba. To manta gashi nan fa an koma turmi na biyar. To manta wannan turmin har guda nawa za a yi ne?
a ina jin za a yi kamar za a yi turmi shida ne.
Shida ne ko?
Eh, shida ne. In aka yi shida to kuma ba mu san abin da kuma za a yanke ba a kai. Domin kaga da yanzu wannan shine na shida ko? A na biyar.
Na biyar.
Na biyar ko? To gaskiya Ramadan kowannen su kawai ya tsuke tunda Allah ya kawo ka gurin kuɗi. Kaga akwai dan ƙareren mayin ga can. Wancan mayin din ya bi 450,000. Motar kuwa kwanakin baya da na tambaya na ce da Allah wannan motar za ta yi nawa? Aka ce wallahi za ta iya 2,300,000.
2,300,000.
Eh, to kaga kuma ya kamata a ce Kowannen su ya tsuke 'ya'yan gwalakensa, an tsaya an yi damban nan.
Eh. Eh.
Saboda in aka ci gaba a haka ba, to ba mu san bayan da za a yi ba.
Eh.
Domin ba ina ganin ba su masu gidan wasan nan ba za su yadda su ce wai za su yi tsono ba.
Eh. To manta kana ganin za a raba musu ne ko za a kuma ɗagawa?
A'a, ina jin fa gaskiya ya dai a ƙara ɗagawa.
Eh.
A je a sake sa rana a sake dawowa.
Eh.
Eh, in dai ba su samu, in dai ba abin nan ba.
Eh.
Idan kuma da sauran lokaci, to ina ganin za su iya cewa ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi har a ga eh ka san musu ba a san ba macituwa ba sai miya ta ƙare.
Eh. Wanda eh. Gaskiya ne.
Amma ba ka gani ko ya ƙara
To amma ba na ga ya ƙara samun Ramadan wallahi.
samun sa, ai dama in dai zai je zai same shi.
Eh.
In dai zai je zai same shi.
Eh.
Eh, saboda kaga inda zai rinka dan yauwa, gare yadda ma gare su yi tare ma kawai.
Eh.
Gara kawai in ya to Manu, kaga dan masa Manu ba haka yake ba.
Eh.
Shi ma Ramadan dan man nashi haka yake yin dan man nasa.
To kana ganin kowa ya canja kenan saboda yanayin damban.
Kowa ya canja dambansa.
Eh.
Saboda idan ka tsaya ka ce irin damban da ka iya za ka yi, to akwai matsala.
Eh. Eh.
To bari ka gani, kaga idan Ramadan ya gane kenan Ramadan.
To, dai alama tsayi. To, na gaba mani ya tayar. Wallahi mani ya tayar. Don mani baya jin tsoron duka. Ga dai dan ban nan fa da kowa ake. Mani da shi ayya, amma na ga ainihin mani fa yayi baya. Inda tsotsayi wallahi mani ya dage. Dukan mani ake. Amma wallahi mani ya ɗauke duka. Ga dai dan ban nan. Wannan final wallahi Sani yaron mamman yana so zai kare mana.
Wallahi da kowa ake Allah.
Sani yaron mamman. Yawwa. Eh, ga yi nan dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. A gashi nan fa wallahi da kowa ake yi. Manta wannan abin yana bani mamaki.
Gaskiya damban ne, dan ya hau lauya sani.
Eh.
La ila wallahi wallahi gaba ɗaya. To ai dama kamar yadda muka ce ne, gara su suke ƴaƴan gwalake su biya ƴan kallo.
Eh. Eh.
Domin idan suka tsaya wancan abun fa, he ba ya ƙara lokaci ba.
Eh.
Wallahi sai an ƙara lokaci. Kuma ana nan ka gani, kaga irin abin da yake zuwa kenan.
Eh.
Ramadan yana tsaye yake zuwa yake sace shi.
Eh.
Kuma in dai Ramadan zai tafi ƙasa, shi kuma zai je sama.
To.
Ka gani, to ya fa same shi. Ya same.
Amma wallahi na ga in ya daki mani sai in ga mani ko gezo baya yi.
Eh, to ai abin da yasa in ya rake shi ne baya zuwa ya ƙara.
Manta ga nan an koma fa wasa ba.
Eh, to ga damban nan an dawo. Magana ta gaskiya fa Ramadan ya kamata fa ya dage, eh, ya motsa.
Ya motsa ko zai motsa. Eh.
Saboda har yanzu dukan da yawa Manu ma, magana ta gaskiya fa bai samar yadda ya kamata ba.
Eh. Eh.
Kaga wannan,
To, ga nan dai mun ga hannu baya zuwa na Manu amma na Ramadan yana dafe shi.
eh, ai shi na Manu in ka lura da yake da iya dafar.
Eh.
Da iya dafar da iya da kaga ai shi dan gado ne dama ya saba.
Ta.
To a nan gurin ne ba. A nan gurin ne gara a tsaya a yi. Gara a tsaya a yi.
To, na ga abu Ramadan fa. Wallahi amma Ramadan ya ki tsayawa.
A ai dama ai wannan dafa dafar in dai za su yi wannan dafa dafar, to ba gaskiya za a cuci Ramadan. Saboda me? Saboda shi ma nan ka lura dafar tashi ta iyawa ce.
Eh. Eh.
Dama can an koya masa tun a gida.
Eh.
Shi kuma wannan kaga ai tsinta yayi a waje.
Eh.
To saboda haka kaga dafar ta
Wato dai kana nufin ka ce shi saboda Manu dan gado ne, shi kuma Ramadan ba gadaddan bai.
yawa Manu dan gado ne, ka gani?
Eh.
Ka gani? Shi ba Manu ba inda magana ta gaskiya inda ba a tsakiyar karan hancin nan za a same shi ba, to ba zai faji dukan ba.
Eh. Kana tunanin cewa in dai ba nan ba ba zai eh.
In dai zaka dake shi wani a gefen kunnen ko wani gazarin wuya duk ko wani awaza duk ba zai ji ba.
Eh. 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 Kana ganin ba zai ji ba.
Wallahi ba zai ji ka ba.
To dai ga dai damban nan wallahi wannan dambe ya dake Manu, amma wallahi dukan da ake wa Manu ni na ga kamar baya kama Manu dukan.
Eh, dukan ai ba zai kama shi ba, saboda in dai a nan kunna ne, wani gazarin wuya, wani wane ne, duk ba zai samu ba. Amma kaji Manu kaga yana gaya masa wai mu biya su.
Eh.
Ce eh, Manu ne ya ce mu biya su.
Waye mai cewa a biya su? To, ya kake ganin wannan an zo wannan biyan?
Eh. Eh, to in an da za a zo a biya din ma ai da ba haka ba.
Eh.
Tunda yanzu gashi nan har an tafi turmi na shida, babu kisa, babu abun nan, kaga da alamun shi Ramadan ya gaji, shi ma Manin ya gaji.
Eh. Eh. Eh.
To amma yanzu Ramadan da zai canja damban nashi, idan ya canja damban nashi, kaga coach ɗinsa, ina jin coach ɗin Arewa, ina ganin yana nuna masa cewar ya rinka bige hannun, ya rage tsawonsa, ya rage tsawonsa.
Eh. Eh. To. To amma fa na ga wallahi a kunnan Manu da fuskarsa duk ta ɗauki jini, amma kuma na ga Manu Manu fa ya daki Ramadan, na ga Ramadan ya tafi kamar zai faɗi amma bai faɗi ba. Ta gashi nan dai. Kai, wannan dambe dai a kai, wannan dambe ba ana da kuwa. Wallahi gashi nan dai dukan mana ake, amma wallahi ya ki faɗuwa saboda mana akwai ɗaukar duka. To ga dai damben nan an koma. Wallahi wato wannan turmi na nawa kenan za mu ce? Turmi na bakwai.
Ku ce mu ga me ya kamata a yi.
Eh.
Ba za mu bi ra'ayin kowa ba. Mun san abin nan, mun san dokar abin nan, dole ne mu ɗauki decision. Yawa. Ta. Ga dan nan an koma. Wallahi dan nan an koma da kan Ramadan Garba. Da shi da bani shagon garkuwa.
To ga dai damben nan. A masu kallon mu dai kuma inda kuke kallo, a wato turmi na bakwai gashi nan dai.
Inda an samu point wasa ya gare. Yawa. Da an samu point wasa ya gare. Da an samu point wasa ya gare. Yawa. Da an samu point lokaci ya yi wasa ya gare. Ta. Wannan haka take. Ramadan Garba.
Ta.
Da shi da wallahi Manu.
To.
Ramadan Garba da shi da Manu.
To ga dai damben nan. Wallahi da ko ake yi saboda Manu dukansa ake amma ya ɗauka. Manu fa wallahi ga dai damben nan.
Rabo ta ci da ya ci, rabo ya riƙe saman shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Ta shi ma fa gashi nan.
Quwwata illa billahi alil azim.
A'a.
Subhanallah. Ga gaban na tsakanin Ramadan Garba da shi da Mani shagon garkuwa. La ilaha illallah Ramadan faɗi.
Ta.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Tunda daga yau ba su ansa ba, na san yawa ko wahala. Na da Allah. Tunda na ga an ce an tashi, ba bi sai gariya ne ba.
Ta.
Ni na
Wannan dambe dai wallahi wahala ide. Ga dai damben nan.
ba akwai kawo. Na da Allah.
Wallahi ya saci Ramadan. Wallahi ya saci Ramadan. Kamar yadda kuke kallo. Wallahi ga dai damben nan. A man ya tafi zai sani. Wallahi man ya tafi zai faɗi amma bai faɗi ba. Wallahi dai.
Ana shi kuna mai kodo. Na tsakanin Nasarawa.
Kai, wannan dambe.
Na ce maka wallahi Ramadan mai girma Murtala Suleiman ya ce wallahi kujerar Makka saboda Nabi Sani.
Saniya.
Subhanallah. Wanda kenan za a je hutu.
Ana ta tarka-tarka a wannan guri. Ta bismillah mana zo mu dan a kamar yadda kuke kallo. Wato akwai babban amini na abokina wato Tahir, wato daga garin Lagos, gashi ya zo wannan final. Tahir, ga final nan yanzu za a koma kusan turmi na takwas. Me zaka ce da wannan dambe da aka gwagwarmaya aka koma?
To alhamdulillah dai wannan dambe dai da ake bugawa gaskiya wannan dambe ya ɗauki lauya.
Eh.
Domin wannan dambe gaskiya an mutu ana mutuwa. To amma dai yanzu dai an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare, tunda yake yanzu za a koma turmi na takwas.
Eh. Gaskiya ne.
Waɗannan yara sun bugu.
Eh.
Kuma body no be firewood.
Gaskiya ne.
Haka dai aka ce. To saboda haka gaskiya wannan dambe dole duk inda ta kaya dai to dai Allah dai ba mai rabo sa.
Eh. Eh.
Mu kuma muna ainihin jama'ar jihar Kano ainihin fatan alkhairi, murna mun zo mun kawo musu ziyara daga jihar Lagos.
Sani yaron Mamman. Eh. Eh. Gaskiya ne.
Alhamdulillah, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba mai rabo sa.
To Tahir, mun gode, Allah saka.
Masha Allah, nagode.
To ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Kai ma ko aka da ku ne za mu yi amfani. Yawa. Musa. Ka.
To ga dai lambar nan. A ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. A ga dai lambar nan an koma.
Wallahi ga dan wannan an taka tsakanin Ramadan Garba da ma shagon garkuwa. La ilaha illallah ba wata.
Wallahi ga dai lambar nan. Komai na iya faruwa. Manu duka yake kaiwa. Ramadan duka yake kaiwa.
Kamar yadda kuke kallo.
Mani shagon garkuwa.
Wallahi ga dai damban nan.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wani kaina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To wallahi ga dai damban nan. Kamar yadda kuke kallo. Ramadan duka ake, shi ma kai masa ake. Ga dai damban nan.
Ramadan Garba.
Wallahi ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa a ciki.
Mani shagon garkuwa. Nasarawa da su
Gashi nan dai. La ilaha illallah. Wallahi Allah ya same shi, amma ba ga nan. Ga dai damban nan. Wallahi na gani mani ya dage fa. Gashi nan dai mu Ramadan yake. Ramadan fa wallahi dai gashi nan dai da alama dai wannan dambe komai zai iya faruwa. Sani yawwa ga dai damban nan. Coach ɗinsa yana nema ya shiga cikin fili yana a sa ƙaramin kari. Wallahi komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ga dai damban nan. Wallahi Allah to kowa ake kamar yadda kuke kallo. Ga nan an fara to wani in gama. Gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. Wallahi ga nan dai Manu, wallahi Manu duka ake. Ramadan gashi nan dai shi ma Ramadan ya kai ya riƙe hannun Ramadan, amma dai gashi nan dai wallahi kowa ya gama gajiya. Gashi nan dai komai zai iya faruwa wallahi. To gashi nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai nan nan. A ga dai nan nan a wannan lokaci. Wallahi Allah da kowa ake, komai zai iya faruwa. Wallahi wannan dambe an zo dai a wannan lokaci komai zai iya faruwa. Wallahi ga nan dai Manu, manin garkuwa, manin garkuwa, Ramadan, manin garkuwa, Ramadan gashi nan dai ya dafe shi. Wallahi gashi nan, gashi nan dai ya dafe shi. Komai zai iya faruwa. Gashi nan dai komai gashi nan, komai zai yi. Gashi nan nan wallahi sun kuma haɗuwa, kowa ya ji kowa. Gashi nan da gashi nan dai ga kuce-kucen sanan sun cika bayana. Gashi nan dai, gashi nan wallahi da kowa ake, komai zai iya faruwa. Wallahi man ya ki faɗuwa. Ramadan jini a hancin Ramadan. Wallahi gashi nan kamar yadda ake kallo wannan dambe da kowa ake, komai zai iya faruwa. Ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan a wannan lokaci komai ga dai damban nan minti 3 aka ce. Ramadan gashi nan dai Danu duka yake yi, Ramadan janyewa yake. Wallahi ga dai damban nan komai zai iya faruwa. Ga dai damban nan. Ayya wallahi Allah gashi nan Manu Ramadan jini a fuskarsa ko ina. Wallahi Allah ga dai lamban nan gashi nan, ga dai lamban nan Manu Ramadan gashi nan ya kai duka, ga coach din sana sai ma shiga cikin fili yake a wannan lokaci. Gashi nan dai a ga mai busa can yana neman daga, komai zai iya faruwa. Gashi nan dai a dan bangin yake. Wallahi gashi nan da kowa ake. Gashi nan Ramadan ya bi shi amma bai ina. Wallahi gashi nan, gashi nan Manu wallahi ya ki faɗuwa. Wannan dan budurmi turmi na 18 a wannan lokaci. Gashi nan dai Sani, Sani haba da Allah. Ga dai lamban nan a gashi nan, gashi nan dai Sani, Sani gashi nan. Wallahi ma ne yayi rawa wallahi Allah, amma ya dawo. Wallahi ma ne ya tafi zai faɗi, amma wallahi ya ki faɗuwa. Gashi nan dai kamar time. Hey Sani, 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 Sani. To shikenan ma alabari ya riga yadda kuke kallo a wannan lokaci a Ramadan ya yi jige-jige shi ma da jini kamar wannan lokaci. Gashi dai Alhaji Jamal kamar da kuka zo wannan wasa wato daga garin a Ɗanbatta, kuma gashi an buga wannan wasa. Alhaji Jamal, ya kaga wannan Ɗanbatta aka buga?
Eh, dambe ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma in Allah ya yarda za mu buge shi, tun da mun buge shi ba bakon abu ne ba. Dama mun buge shi. Kuma ai kaga dambe yanzu da kama ai hukunci da nasara. Tunda shi ya wuya.
Gaskiya ne, wato kana ganin waye sha wuya a ciki?
Eh, garkuwancin da ya wuya.
Manin garkocin da Alhaji Jamal, ka ce fa dan Jamus ne kai kace haka.
Eh, ma ya wuya ƙwarai. A ai muna faɗa gaskiya in ta kama.
Gaskiya ne.
Da ya wahala namu za mu ce ya wahala, amma bai wahala ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Jamal mun gode.
Kuma maka za mu buge shi.
To mun gode Alhaji Jamal. Sunusi garkuwar Jamawa, ya kaga wannan damba da aka buga?
Na'am. A wannan dambe ya alhamdulillahi, to kuma dai akwai wani ɗan gyara guda ɗaya wanda ya kamata a ce duk wani ɗan dambe da wani ɗan kallo, wannan darasi ne a gare su.
Eh. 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 Eh.
Dambe an yi ɗai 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 turmi takwas babu kisa, kuma minti uku uku.
Eh. Eh.
In ba ɗan damba ya kai jarumi ba, babu wanda zai iya wannan damban.
Gaskiya ne.
Damban mintunan.
Yanzu misali in aka ce a cikin su ka ɗauki wanda ya fi jarumtawa.
Eh, ayo, ni na zan ɗauka mana.
Ka so da
Kibare a magana gaskiya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gashi wannan final da aka buga ta, kuma ga inda wasa ya kaya, me zaka ce da wannan wasa?
To, abin da zamu ce, Allah ya sa haka ya zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Kuma dai ba haka mun kasu ba, amma tunda haka Allah ya tsaga, to Allah ya sa haka ya zama alkhairi dan isa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Misali, duba da dai kana ɓangaren Jamus, waye ya fi ƙoƙari a wannan?
Eh, gaskiya Ramala ya yi ƙoƙari. A Ramala ya yi ƙoƙari Allah.
Ya fi ƙoƙari. Kana ga kai ko da kai kana Jamus ne ka
A to, ai gaskiya ce, ai ni ya kamata in so gurin wasa saboda ni na san gidajen su, amma da yake dai ra'ayi ra'ayi ne, ka sani. To shi yasa nake yan arewa.
To shike da mun gode. Wasa, okay. Alhaji Jajere, wannan wasa da aka buga tsakanin Ramadan da shi da Manu, ya kake ganin wannan wasa?
Kai, wannan wasa dai tsakanin Ramadan da Manu, gaskiyar magana wasa ya min daɗi. Saboda Ramadan ni ba are ne full.
To amma misali sai aka ce ka ɗauki wanda ya fi jarumta a ciki, wa za ka ɗauka?
Gaskiya Ramadan ya fi jarunta.
Ah, kabba saboda kana ganin cewa kai Jamus ne shine zaka ce?
Ba haka bane, ba haka bane.
To waye ya fi ɗaukar wahala?
Idan ka tina Manu shagon garkuwa iya dambe da autan ɗan Bunza, iya dambe da Mustapha ɗan shago.
Na'am.
Ramadan ai yaro ne. Damben da Ramadan ya buga yau, wallahi tallahi Musa ba'u ban taɓa tunanin
Jajeru, an aka ce ka ɗauki misali wanda ya fi ɗaukar wahala a ciki, wa za ka ɗauka?
Tsakani da Allah, Manu ya fi ɗaukan wahala.
To mun gode.